Amma shi TikTok, duk wani abu na shirme na rashin kan gado, kashi 95 a arewacin Najeriya abin da ake amfani da shi a TikTok kenan. Kuma abin da yasa na gaya maka, na ce maka akwai inda ba sa yin amfani da TikTok ta hanyar da ya dace. Ai ban ce kowa ba. Ka fahimce ni? Na ce wasu. In kana cikin waɗanda suke amfani da TikTok ta hanyar da ya dace, baka da damar da zaka ji haushi. In kana cikin
Ba zan ji haushi ba, amma ni ai ina kare al'umma ne.
Kana kare al'umma?
Eh.
To kai zaka tabbatar mu da cewa kowa ne yake amfani da ta hanyar da ya
Ai babu wanda ko kai kanka kana mistake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulga, jarumi a masana'antar shirya fina-finai da kuma TikTok 'yan tashe. Ko za ka iya faɗa min cikakken sunanka?
To, ai ni kowa ya san sunana.
Haka ne.
Ba buƙatar sai na gabatar da kaina.
Eh, amma yana da kyau In ka faɗa.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Abdul Sahir.
Eh, Abdul.
Kakan baban 'yan tashe.
Kakan baban 'yan tashe.
Eh.
Na ga interview ka da kai a Freedom inda ka bayyana wa al'umma cewa abin da Indara ya faɗa ya yi daidai, sannan kuma kana mai ƙara za ka ba shi tukuici, har kana ikirarin cewa za ka ba shi kyautar ₦100,000. Sannan idan ma bai so a yi bidiyo, kai za ka ɗauka ka ba shi, ya turo ko ya zo da kanshi. Ko za ka yi faɗa min menene dalilin da ya sa ka yadda da abin da ya faɗa kuma kake goyon bayan shi a matsayinka na ɗan Kannywood, kuma kai ma kana cikin TikTokers? Ko za ka yi faɗa min dalili?
To, maganar ba da 100,000 wannan ai an riga ya zama past tense, ai an riga an ba da.
Amma an ba da ɗarin.
An ba da 100,000. An ba da 100,000, amma da aka bayar ca yayi to ya zo da mutane, ina ji su uku ne, yara uku ya zo da su. Da na bashi sai ya ce to a basu. A gaba na ya ɗauka ya babbasu, ya ce to ya raba musu da 100,000. Ya ce alƙawari dai na cika shi ma yanzu gashi nan ya ba wasu su je. So da farko dai, kamar yadda ka faɗa cewa ni a Kannywood nake, sannan kuma ina TikTok.
Haka ne.
Ka fahimce ni? Abin da yasa na ce maganar da Indara ya faɗa gaskiya ne shine akwai mutane da yawa da suke amfani da TikTok ta hanyar bata dace ba. Kuma kashi 95 cikin 100 na masu amfani da TikTok a arewacin Najeriya ba sa yin abin da ya dace da TikTok ta hanyar da ya kamata.
Menene dalilin ka?
Yawwa. Wato Abdul Gaya, akwai yara matasa da 'yan mata waɗanda za ga idan yarinya ta ɗauki waya, maybe in ba ta da aure, in tana gidan iyayenta, wallahi lazim Abdul Gaya, tun safe tana ɗauke da waya tana TikTok. Ba za ta taya mahaifiyarta aiki ba, ba ta da lokacin yin sallah, ba ta da lokacin da za ta yi wani abu da zai amfani rayuwanta na ranar na duniya da ranar alkiyama.
Amma in ka faɗa haka, ai ba TikTok ba. Ko a ɓangaren kasuwanci, ai akwai wanda za su fara kasuwanci, su buɗe kasuwan tun safe har dare yayi ba za su je su yi wani abu ba.
A'a, a'a, ba wannan zancen.
Suna nan da yawa.
A'a, 'yan kasuwa, duk wanda yake zuwa kasuwa.
Kuma shi TikTok ai suna ya tara, ai akwai wanda ba iya TikTok ɗin Yanzu na mutanen da suke yin Snapchat always online, akwai yan kana tunanin fa yanzu fa barin faɗa ma kana ganin yan TikTok ko to yan Snapchat sun fi yan TikTok yawa.
Shi ne na ce ma kashi Bari in gaya mata magana ka ji, Abdul Gaya.
Ta.
'Yan Snapchat, ka aje magana 'yan Snapchat. Snapchat tsarkakakken platform ne compared to, ina zuwa, magana gaskiya.
Sai na
Compared to, ina zuwa, shi Snapchat is a private chat. Ka fahimce ni?
Eh.
Akwai privacy tsakanin wanda kake mu'amala da shi. Amma shi TikTok, duk wani abu na shirme na rashin kan gado, kashi 95 a arewacin Najeriya abin da ake amfani da shi a TikTok kenan. Kuma abin da yasa na gaya maka, na ce maka akwai inda ba sa yin amfani da TikTok ta hanyar da ya dace. Ai ban ce kowa ba. Ka fahimce ni? Na ce wasu. In kana cikin waɗanda suke amfani da TikTok ta hanyar da ya dace, baka da damar da zaka ji haushi. In kana cikin
Ba zan ji haushi ba, amma ni ai ina kare al'umma ne.
Kana kare al'umma?
Eh.
To kai zaka tabbatar mu da cewa kowa ne yake amfani da ta hanyar da ya
Ai babu wanda ko kai kanka kana mistake.
Ba can ba.
Bari ma magana Kai kanka kana kuskure, kuma baka isa ka ce kowa ba.
Ni
Ka ce majority ba, in ka ce majority 99% ko 99%, ai baka isa da mun ka ce za ka isa ka ce kowa zai shiga aljanna ne?
Ba zai yiwu ba.
Da haka abin da kake faɗa shine Duk abin da ka gani an zo an saka shi a duniya, so akwai wanda suke amfani da shi ta hanyar da ya dace, akwai wanda bai amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ko da sharan masallaci kake yi.
Ko da sharar masallaci ne.
Ko sharan masallaci kake yi, karewa shine wanda ba biyan ka za a yi ba, dan Allah kake yi.
Bari ka ji. Abdul, bari in gaya mata magana. Bari ka ji, Ina zuwa, bari in gaya mata magana ka ji. I'm not trying to interrupt you. Abin da nake so ka fahimta shine mutanenmu, samarinmu ko matasanmu da 'yan matanmu na arewacin Najeriya, mafi akasarinsu suna son sai sun samu ɗaukaka by hook or crook, by all means, sai mutum ko yarinya ce sai ta samu ɗaukaka. Kuma ina son mutane su fahimci wani abu guda ɗaya: ɗaukakan nan, wallahi tallahi, idan Allah bai zaka ɗaukaka ba, komin meye zaka yi, tunda Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. Duk abu, no matter what zaka yi a rayuwa, in Allah bai saka a cikin sahun maɗauka ba, za ka ɗauka ba. Sannan kuma akwai ɗauka ma da ba ma a santa.
Na ga.
Akwai negative ɗaukaka wanda kwata-kwata ɗan adam bai ma kamata ya saka layin shi. Misali yanzu ai akwai bandit, akwai wanda suka yi suna a hanyar kidnapping da waye, irin abubuwa da ba su kamata ba, ba a san su a duniya ba, amma wannan ba ɗaukaka ba ce ba wata ake so. Akwai ɗaukakar da zaka zo ka yanzu yan TikTok ɗin, akwai yarinyar da zaka gani ba ta tunanin cewa a matsayinki na mace ki zo ki saka ɗamammun kaya, ki dinga girgiza jikinki, ba kya tunanin cewa wannan bidiyon, it will be saved and wannan bidiyon za a iya nuna shi wa 'ya'yanki. Ai ba abin alkhairi ba ne ba. Mu ba mu hana ka ai TikTok ba, kuma ni ba ina goyon bayan Indara 100% ba ne ba. Ka fahimce ni? Magana da Indara ya faɗa yake cewa 'ya'yan shi ne, 'ya'yan shi ne ku, jikokin shi ne ku da sauransu. Ka fahimce ni? Wannan wani abu ne na daban, amma magana ta gaskiya.
Indara, na ji abin da ka faɗa. Indara ya fito ya magana cewa 'yan TikTok 'yan tashe ne. Maganan da ya faɗa ita ce ƙwaya ɗaya maganan da ya faɗa. Sannan kuma bari in faɗa ma wani abu da baka sani ba. A cikin wayanda suka san Indara yanzu 100%, sanadiyar wannan maganar 80% ɗin TikTok ne suka sa aka san shi, saboda lokacin shi ya wuce. Na yi interview da Indara, na tambaye shi, yana mun magana cewa shi an kawo mishi wanda ya fi shi a Instagram. Na yi mishi explanation da Bilal, da ba dan Bilal ya koma ya tafi makaranta ba, bai isa Indara ya kira kanshi da cewa wai shi wani ne a TikTok, a Instagram ba, saboda Bilal ya samu lokaci guda da aka mishi abu, ya samu abin da sai da ya zo ya shafa tarihin Indara. Kuma Bilal har ya tafi makaranta yana da mutane, kuma har yanzu da baya posting, yana cikin school, ya fi Indara followers.
To bari in gaya maka wata magana. Ai wannan magana kake tsakanin Indara da Bilal.
To mu dawo maganar mu tamu ta yan TikTok ɗin.
Wannan tsakanin su ne. Ni abin da nake against shine abin da 'yan TikTok suke yi da yawa wanda bai kamata ba, wanda ba za su so a nuna wa 'ya'yansu ba.
Ba za mu Ba za mu ba Ba zan ba da goyon baya akan TikTok.
Da yawa.
Ai na sani TikTok wanda za su fito su yi zagi ko su fito su yi batsa ko su zo su yi alamu, bana goyon bayan su.
Ka gani, akwai zaka sun zo suna batsa ƙidi da muzu.
Saboda ni musulmi ne. Amma kuma ni ina bana ban goyi bayan maganar da ya faɗa cewa 'yan tashe bane 'yan.
To ai ni kuma na ce ai kalmar da ya using, 'yan tashe word ɗin nan, wannan tashe word din ai ya value ma mutanen.
To kai me kai za ka yi faɗa
Ai wannan kalmar, ai kalmar tashe, kalmar tashe ai kalma ce, is a traditional word.
Ok, to kai za ka yi faɗa kai naka kalmar yanda kai ma ai.
Shine ai na faɗa na ce, na faɗa na ce kalmar amfani abin da ya kamata a yi wa wasu 'yan TikTok, kalmar da za a underline nasu shine 'yan zamba cikin aminci. Zamba cikin aminci ne. Abin da sanata zamba cikin aminci ne, na faɗa and I will repeat it again. Shine zaka ga wato yarinya in ta sha filter ɗin nan. Ka gane ko? Kai zaka iya cewa fine girl no pimples. Amma wallahi tallahi idan ka da ita na nisa Allah sai ka ruga, sai ka
'Yan zamba, 'yan zamba cikin aminci 'yan TikTok ko? Amma ka san cewa duk wani social media haka yake. Ba ai TikTok ba su da filter da yake snap. Kuma yanzu ka je gidan hoto ka ga baki wulik ya je hoto.
Shining ake ƙara mai.
Wallahi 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 sai ya je an ƙara ma. Lokacin da aka yi Instagram din, yan packaging din Instagram din wanda za su je su aro kaya, su aro kaya, su aro huluna, su aro lace, su zo su yi hoton, su posting din shi a Instagram, sai ka haɗa da wata, wallahi gidan zai sai ka sunkuya za ka fito. Amma in ta tashi hoto ba taɓa hoto. Ai dan TikTok ya fito ya nuna background din shi.
Daga baya kenan, daga baya ne yan TikTok, ina zuwa, tsaya ka ji.
Wanda suka fito suka nuna background ɗin shi.
Daga baya ne yan TikTok suka haƙura, suka fawwala wa Allah lamuran, suka dawo inda suke asalin background ɗinsu na gidajensu da sauransu.
Daga farko Fa?
Suna yi daga farko ƙarya suke yi. Bari in gaya maka ji.
Yanzu an dawo din ko ba dawo ba?
Bari in gaya maka ji, bari in gaya maka ji.
Abdul Eh.
Faifaya. Kana ji na? Wallahi tallahi, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, akwai abin da idan ka ga wata ƴar TikTok tana yi ko wani ɗan TikTok ɗin yana yi, ka ga matashi yaro ƙarami Da ya kamata a ce ƙoƙari ya building future ɗin shi na gobe, ya zo.
ko ba na so,
Abin da yasa ba za su fahimci abin da nake magana ba ko saboda ba su da, in ka haihu, bari in gaya mata magana ka ji.
Za mu faɗa maka.
Idan ka haihu, if you are, in a ce kai yanzu you are a family man, akwai abin da in aka ce kai ba za ka yi ba.
Har gobe ma.
Ka fahimce ni?
Har gobe akwai abin da ba zan ba.
To kaga, ina zuwa yanzu idan na lissa maka, I ban san in mention sunan wasu. Akwai wanda in na lissa maka sunayen su tsakanin daga cikin mazan har matan, sai in ce in kai mace ne, a background da ka samu a gidanku, za ka yi wani abu da take yi? Wallahi za ka ce ba za ka yi ba. Na rantsa da Allah, in kai hanyar shiga gaisa ya gagare ka. I'm telling you. Amma kuma yanzu it's like you are backing them.
Ba zan ce No, ba zan ce ina backing din wanda yake gurɓataccen wani abu a social media ba.
Backing nasu kake yi?
Saboda ni musulmi ne. Amma kuma ni ina challenge din cewa wanda bai isa ba ko kuma wanda yake ikirarin ya zo ya ce wai gaba ɗaya gurɓatattu ne.
Ni na ci gaba da
Kai ga su, kai ba ka kai yanzu ba cewa kai fa wai kana fa ikirarin cewa fa wai yan zamba cikin aminci.
Eh mana.
In ka kira dan zamba cikin ai to kowa kai ba fim kake yi ba?
Fim nake yi.
Ina yin fim, kana yin fim. Amma wani lokacin a fim din za a iya zuwa ma a haska ka a yi wani. Yanzu bari mu samu misali, a kwana 90 nuna aka kai lecturer ne kai. Eh? Mai kuɗi. Amma kana yanzu kana da wannan kuɗin? Baɗili ne ai. Misali nake ma abu, ai duk abin da ya zama abin da ba yanzu misali akwai wanda za ga a fim za a nuno shi mai kuɗi ne, kuma alhali ba mai kuɗi ba ne. Akwai kuma wanda za ka gani mai kuɗin ne, kuma a fim za ka gan shi ya fito a talaka.
To bari ka ji.
Ni ma yanzu sannan sai na kai ka na ƙarshe, bari faɗa ma na ƙarshe.
A'a, ina zuwa, ina zuwa, Kai
Yanzu mu abin da yake damun mu 'yan arewa, har yanzu ba mu da wanda za su goya mana baya a cikin abubuwan da muke. Na je kwanaki na yi magana da wani friend ɗina ɗan Lagos. Yana magana ɗan Lagos, sai yake ce min, sai ya ga account ɗina na Insta, na TikTok, sai ya ga followers 300,000 da wani abu, sai yake ce min motar da nake hawa, wata motar nake hawa. Sai na faɗa mai, yace shi idan a Lagos ne nan, wallahi wallahi sai na hau motar miliyan 10. Sai ce me dalili? Sai ya ce min a yanzu da tuni na samu manajan da zai ringa karɓo min tallaka da zan ringa yi na kamfani. So kaga su suka san darajar shi, suka san kimar shi, suka san menene kudu.
Kudu.
To mu kuma ba mu da waɗanda za su goya mana baya dan mu je, dan a matsayin mu na a mun a ce yanzu, wallahi a ce yanzu mutum ya zo ya signing din yan TikTok mutum 20, ya zama manajan sai ya ringa samun su. In mutum ya zo ya yi zagi a TikTok shi gani da haka an ban mu muna tafiya, dole mutum ya yi abin da
To alhamdulillah, ina zuwa, tsaya. Alhamdulillah ka zo magana biyu na baka kai magana, da Allah ka bari in yi magana. Zaka bar ni?
Na baka ma.
Alhamdulillah. Na farko, a magana da kake cewa a kwana 90 a lecturer nake waye da sauransu waye, wannan character ka faɗa. A kwana 90 duk wanda yake zuwa kwana 90 ba a taɓa min makeup ba, ba a taɓa min makeup an sa min foda ba. Ba wani mahaluki, Nasiru Makeup shine yake makeup ɗin kwana 90, ba a taɓa sa min foda ba. Kuma duk wanda yake makeup a Kannywood, ba wanda zai taɓa zuwa ya ce yau an sa wa Abdul Sahir foda. Na farko kenan. Kai ka taɓa gani? Ka gaje da tari, ka taɓa gani an sa foda?
Ba tarihi Allah.
Ka taɓa, in ka taɓa gani ka ƙaryata.
Ban gani. Ban taɓa gani.
Ba a taɓa samun foda ba, na farko kenan. Ka gane ko? Na biyu, character ce wannan Malam Ali. Ka gane ko? It's like ma maka bibiyan fim ɗin kwana 90.
Ni nake bibiya.
Malam Ali To Malam Ali ba mai kuɗi ba ne ba.
A lecturer kun ai mai kuɗi ne a zamanin.
A'a, no, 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 no. Malam Ali a character ɗin Malam Ali, Malam Ali ba mai kuɗi ba ne ba.
Kana oda fare da bayan mutane.
To kaga wannan kalmar ta wada fare ai kamata ba. Ai wadala ce wannan. Ka gane wannan ko da wada fare ya kamata ya dafara kan shi a rufa asiri ya mutu ko ba Allah lafiya kalau.
Okay, mu je. To mu je.
Ka bai ce ni?
Eh.
So ka dai Malam Ali ba mai kuɗi ba ne ba. Ka gane, a rayuwa na gaske alhamdulillah I'm okay. I'm not rich but I'm okay, alhamdulillah. Ka gane? Wannan kenan. Ka aje magana wai film, character din mutum a film. Ina ma maganar mace ta zo ta ɗau filter wadda zaka, ka gane ko? It happened to me. I'm once a victim. Ka fahimce ni? Shi yasa kaga ina maka wannan maganar. Inda a ce bai faru da ni ba, ni ra'ayil aini ne. Ka gane abin da nake maka magana? Akwai waɗanda za ka gani irin ko maza ne wasu, za ka ga in kuka haɗu da su sai ka ga baki ɗaya gwara mutum ya fito rayuwa ce ta gaskiya da gaskiya. In kuka haɗu da shi kenan, fa alhamdu. Wannan kenan. Magana ta biyu da kake yi, wai babu waɗanda sai ba ku da management.
Ba mu da management.
Ba ku da management ko?
Babu.
To ka san me yasa ba ku samu management ba?
Me yasa?
Yawwa, duk wanda yau ya ɗauka wannan kafa tashi ta hagu ya ce da ita zai dinga tafiya, to idan mutane suka tashi sai su ƙara mai kafafun hagu, ita tafiya da kafa ɗaya ta hagu. Idan ka nuna da kafafu biyu za ka yi tafiya, sai mutane su biyo bayan ka da kafafu biyu, su haɗa maka da kafafun su kai tafiya, means su tallafe ka, su taimaka maka kai tafiya yadda ya kamata. Da aka fara TikTok, TikTok arewacin Najeriya ba a bullo da shi ta hanyar da ta kamata ba. From the start Abin da aka fara TikTok shine da zage-zage da tona asirin juna da wasu mata suka zo suka dinga yi da wasu rashin mutunci. To babu wani mahaluki mai hankali akili da zai zo ya ce wai zai managing waɗanda suke irin wannan abu, saboda idan suka je, Allah subhanahu wataala ce ta'awuna alal birri wat taqwa wala ta'awuna alal ismi wal udwan. Idan ka zo kai taimakekeniya ko kuma kai contributing into wannan sabon Allah, dan kana da naka tagomashin. Inda a ce yanzu misali farkon fara TikTok irin wannan abin naka ake yi. I'm not trying to impress you, nigga. Magana gaskiya nake so in faɗa, ba wai in ziga ka ba, zan barar da kai wallahi dan kai ya dai.
Ina jin ka.
Ka gane ko?
Sakamakon
Ka gane? Inda a ce mutane irin abin nan naka suke yi na interview, abu na kamun kai, a zo a mutum ya faɗi wani abu a ɗan yi nishaɗi a dariya, wallahi tallahi da an za kun samu sponsors. Ka gane? Amma kai yanzu Abdul Gaya, dan Allah dan Annabi, zaka je ka ɗauki nauyin yarinya yar Bahaushiya, yar Hausawa, musulma, aƙila da ake tunanin tana da hankali, balagaggiya, baliga, ka ce wai ta zo ta saka ɗamammun kaya, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumidatun ru'usuhunna ka asnimatul buktil ma'ila, ka ce zaka ɗauke ta, ka je ka ɗauki nauyinta, ka dinga samun tallika. Ka san nan game za ta je ta yi, za ka iya ganin ta yi porn because you are her manager and yes, ina gaya ma maganar gaskiya, ba za ka yi ba. Ka gane muke maka magana? So mai magana ta gaskiya, wallahi tallahi, idan a ce za a gyara harkar TikTok, mata su dinga decent dress, maza su dinga tsaftace kalamansu da matan gabaki ɗaya, a daina wulaƙanta mutane, ana zagin mutane, ana cewa ai kai dan wance ce, mahaifiyarka kaza, mahaifinka kaza, waye waye waye, ko da fare da wannan yaran suke faɗa, waye da sauransu. Wallahi tallahi harkan nan abu ne mai kyau, kuma ina supporting. Kuma Baba Indara ma zan ce mai, da kakanku da babanku Indara, zan ce mai ya tsaya harkan nan a janye kalmar na ta tashi.
Ai kai ba ka ce zamba cikin aminci ba ne?
Eh, har kalmar na ta zamba cikin aminci ta ba a janye ta.
'Yan TikTok Ya kira mu da cewa mu 'yan zamba cikin aminci.
Wasu a cikin ku 'yan zamba cikin aminci ne.
A shi ai bai ware kowa ba, cewa 'yan TikTok 'yan tashe ne.
'Yan tashe. Ni kuma na ce wasu a cikin 'yan TikTok 'yan zamba cikin aminci ne. Ni ban ce kowa ba, ni ban general na ce kowa haka yake ba.
Okay.
Ka gane?
So sakamakon wannan hira tamu da muka yi, na ji daɗin ta.
Eh.
Ka faɗi maganganu da ya kamata da wanda bai kamata ba. Don haka kan.